Nazarta Hausa Novels.
Labarin wani likita ne za mu baku, Dr. Ali, da shi da budurwarsa Maryam Sada. Ko da yaushe burinsu su mallaki junansu su yi aure don su hayayyafa. Sun iya tafi da rayuwarsu kafin aure, kuma sun san matsalolin junansu. Tsabar shaƙuwar da ke tsakaninsu, ba mai iya tunanin cewa za su rabu. Wata rana suna fira, Maryam ta ce, "Dakta na, ya kamata ka kai ni asibitin ku a yi mana gwajin jini kafin mu yi aure." Bayan an yi gwajin jini, babban likita ya tabbatar musu da cewa ba za su iya aure a tsakaninsu ba. Domin jininsu duka AS da AS ne. Tuni idanun Dr. Ali suka ciko da hawaye. Ita ma Maryam da ka kalle ta, za ka ga ta yi rama ta lokaci guda saboda tsabar tashin hankali. Bari ku ji yanayin da suka shiga. Wai Dr. Ali, abin da likitan nan ya faɗa da gaske ne? Wai meye ma AS ɗin? Shin da gaske ne abin da ya faɗa? Yanzu shi kenan ba za mu yi aure a tsakaninmu ba? Kana nufin rabuwa za mu yi kenan? Kai, wannan al'amari na Ubangiji, Allah ka sa mu dace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryam, wallahi ina da laifi ne ma. Tun kafin soyayyar mu ta yi ƙarfi ya kamata a ce mun zo mun yi wannan gwajin. Yanzu ban san ya zan yi ba. Gashi kuma mun saba da ke. Kin zama farin ciki na. Kin zama rayuwata. Kin zama abin gani na in ji daɗi a raina. Sai ga wannan kaddara ta zo mana wanda bai zama dole mu iya ɗaukar ta ba. Allah, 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 kana ganin mu.
Allah sarki, abin tausayi. Bari mu ji jawabin babban likita.
Dama mu likitoci mun daɗe muna jan hankalin al'umma da su je su yi wannan gwajin domin al'umma su san a wani mataki suke. Shi gwaji yana da matuƙar amfani ga ɗan adam. Ba dole sai mutum yana da cutar sikila ko kuma cuta ta S ba. A'a, ana samun wasu cututtuka na zamani waɗanda suke hana aure wanda al'umma ba su san da shi ba.
Wannan haka yake.
Zuwa asibiti gwaji kafin aure yana da matuƙar amfani. Ta nan likitoci za su cece ku wajen ba ku gudunmawa. Shin za ku iya aure? Kula da kai shi ne zaman lafiyar rayuwa. Wannan saƙo ne daga gamayyar ƙungiyoyin likitoci ta Najeriya
tare da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Kano.